Jama'a barkamu da warhaka, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka.
Ka bar mu ƙasar Congo, inda babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon ya gana da 'yan siyasa ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda ya kira da ai zaɓe mai sahihanci.
I reminded them to put the people's interest at the center.
A can ƙasar Afirka ta Kudu, zanga-zanga ɗalibai ta ɓarke Afirka ta Kudu saboda tsarin karatu mara kyau da kuma matsalar nuna bambancin yare. Bar mu leƙa ƙasar Somaliya, inda fiye da mutane huɗu suka mutu a wani hari da ƙungiyar Al-Shabab ta kai a birnin Mogadishu. Idan mu leƙa ƙasar Nijar, za mu ce 'yan adawa a Nijar na ƙalubalantar sakamakon zaɓen ƙasar wanda ya nuna shugaba Muhammadu Isufu ne ke gaba. A ƙarshe bari mu je ƙasar Zimbabwe, inda gwamnatin Zimbabwe ta rufe kamfanonin lu'u-lu'u da ba su da lasisi tare da ba da umarni a janye daga yankunan da ake haƙar ma'adanai.
No one was allowed to operate in this country without my.
Labaran Afirka kenan, assalamu alaikum.